Adam A. Zango ya ƙara aure tare da neman addu'ar zaman lafiya daga masoyansa. Fitaccen jarumin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood Adam A. Zango ya yi sabon aure a ranar Juma'a 14 ga watan Agustan shekara ta 2026, kamar yadda aka bayyana a wani saƙo da jarumin Kannywood Ali Rabi'u Ali Dadi ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cewar bayanin, an gudanar da auren ne a ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda Adam A. Zango ya bayyana cewa ya nemi dacewa da wannan lokaci da kuma watan Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan sanarwar, jarumin ya miƙa saƙo ga masoyansa da mabiyansa, inda ya nema su riƙa yi masa addu'a domin Allah ya sanya alheri a sabon aurensa, ya ba su zaman lafiya da shi da sabuwar amaryarsa, fahimtar juna da kuma tsawon rayuwa tare. Adam A. Zango ya kuma yi magana kan tarihin aurensa, inda ya bayyana cewa bai shiga aure da nufin daga baya ya saki matar da ya aura ba. Yana mai cewa abin da ya faru a rayuwarsa na baya ya kasance cikin ƙaddara. A cikin saƙonsa, jarumin ya kuma yi tsokaci cikin raha kan yadda wasu daga cikin masu ƙiyayya ko masu sukarsa za su iya karɓar lamarin sabon auren. Ya ce da zaran irin waɗannan mutane sun ji labarin auren, za su iya fara cewa kwana nawa ne ita ma zai sake ta. Wannan furuci ya nuna cewa jarumin yana sane da yawan maganganun da ake yi game da rayuwar aurensa, musamman saboda yadda ya sha fuskantar cece-kuce a baya kan batun aure da rabuwa. Sanarwar sabon auren ta zo bayan wani lokaci da aka shafe ana tattaunawa a kafafen sada zumunta kan rayuwar Adam A. Zango, musamman bayan rahotannin rabuwarsa da tsohuwar matarsa Maimuna Musa, wadda aka fi sani da Maimuna Pretty. Sai dai a wannan karon, saƙon da aka wallafa ya bayyana sabon aure a matsayin wani sabon shafi a rayuwar jarumin, yayin da shi kansa ya nemi addu'ar masoyansa maimakon su mayar da hankali kan abubuwan da suka faru a baya. A ƙarshe, ana ta yi wa ango da amarya fatan alheri a wannan sabon aurensu, inda aka roƙi Allah ya sanya albarka a zamantakewarsu, ya ba su zaman lafiya da ƙaunar juna, ya kare su daga duk wani abu da zai kawo rabuwar kai, sannan ya tsawaita musu rayuwa tare cikin aminci. Mu ma muna addu'ar Allah ya sanya alheri a sabon auren, ya ba su zaman lafiya da ƙauna mai ɗorewa, kuma ya sanya abin da ya haɗa su ya kasance alheri a gare su, amin. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.